Sha'irai Wise Blood TV.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh masu kallon mu. Barkamu da sake saduwa a cikin wannan shiri na Dandalin Sha'irai. Shirin Dandalin Sha'irai shiri ne wanda saba kawo muku masu baiwa ta rera kuma yaban Annabi sallallahu alaihi wasallam tare da rubuta shi a kama daga maza har mata, wanda a cikin wannan makon ma muna ɗauke da wani babban sha'irinmu wanda da shi za mu kwashe tsawon wani lokacin cikin tattaunawa. A saidi, kamar yadda al'adar shirin take, za a gaya wa masu kallon mu cikakken suna da kuma takaitaccen tarihi.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam.
Da farko sunana Yahaya Jibril Ibrahim, amma kamar yadda kowa ya sani, an fi sani na da Kawu Dogarai, a yi zikiri ko Mai Anjanal Ainaini. To shi Kawu Dogarai dai haifaffen Kano ne, cikin local government ɗin Municipal, kan Karofi Ward, unguwar Dogarai. Na yi makarantar primary school a Ƙofar Kudu, na yi secondary school a JSS Kwalli da kuma Gwale Secondary School. Na samu damar kammala diploma ta ta farko a law a makarantar Aminu Kano Legal. Sannan cikin ikon Allah na ƙara canjawa, na je na yi professional certificate a Emirate College of Sciences and Technology, Kabuga, inda na samu kammala certificate a ɓangaren Community Health Extension Workers. Masha Allah.
Da ka ji yadda aka yi gwagwarmaya haka, duba da yadda aka faɗi faɗi tashi, ga kuma suna da na ji ya ɗan fara cewa Mai Anjanar Ainaini ko kuma a ce Kawu Dogarai. So lallai ƙwarai, to kai tsaye za mu ce ya aka tsinci kai cikin hidimar yabon Annabi sallallahu alaihi wasallam?
Kafin nan na manta, na yi makarantun Islamiyu ma, na samu kammala saukar Alkur'an cikin ikon Allah da littattafai waɗanda dai ba a rasa ba.
Rasa ba, na'am.
To yanda na tsinci kaina cikin jama'an Annabi sallallahu alaihi wasallama, kusan inda ana gado gado.
Masha Allah.
Saboda yayyena mata da 'yan uwana ba wanda bai ɗana yaban Annabi sallallahu alaihi wasallama ba a Islamiyya.
Alhamdulillah.
Ta kai ta kawo, Malam Kabiru Ɗan Dogarai ƙani ne na mahaifina. Kowa yana jin Ɗan Dogarai na jihar Kano. So shi ma yana ɗaya daga cikin wanda ya ƙarfafa min gwiwa. To lokacin da na tsinci kaina, na farko dai ina son abin a cikin zuciyata, saboda ba abin da nake so sama da in ga mutum yau gashi yana wa manzon Allah hidima duk duniya.
Sallallahu alaihi
Ina son wannan. So daga baya na fara bin mawaƙi irin a unguwa haka, yana waƙa, yana waƙa, yana waƙa. Lokacin ina buga man mandiri, lokacin ma da Kawu Mai Mandiri aka sani.
Eh, duk dai so da abin ne duk ya jawo aka shiga wannan yanayi.
To daga baya sai wata rana wata yarinya a Islamiyya, shi Malam Baffa Dogari ya jagoranci buga waƙar ta. Muna zuwa sun ce, "Malam Baffa, ni ma fa ina so in fara kasidan nan da kaina." So lokacin yana ɗan bani ɗan ya halifancin sa in baya nan.
Sai ka riƙe
To sai ce to shikenan, sai aka rubuta wata waƙa sai ya da Fadima, sai ita macen ta rera, sai ni ma yi min izini sai na shiga na rera. To wannan waƙar sai abin ya ƙara min kaimi cikin ikon Allah da taimakon Ubangiji kuma sai na fara ƙirƙirar waƙoƙina na kaina. So shine har kama yau na tsinci kaina nake waƙoƙi daidai gwargwadon iko, alhamdulillah.
A cikin rera yabon Annabi sallallahu alaihi wasallam. So a saidi, bari in haɗa biyu, Kawu Dogarai, Mai Anjanar Ainaini. So shi Mai Anjanar Ainaini da ake faɗa, shin ya aka same shi?
To Anjanal Ainaini
Tunda mun ji yadda aka samu Kawu Dogarai. Na.
Ka san duk lokaci kakan yi waƙa, yayin ta yakan wuce, wata yayin ta ya zo. Na fara gaya ma farko Kawu Dogarai ai zikiri suna.
Su ne ƙwarai da gaske.
Shi ai zikirin akwai waƙar da nake yi Ta zikiri ce ƙarshen ta.
Wacce ta zikiri.
Shine la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah.
Sallallahu.
Bayan ta yi yayin ta wannan ta wuce, to wannan lokacin kuma sai ne wata waƙa ta mune na ma'aiki. To a cikin mune na ma'aikin akwai wani baiti da yake burge mutane kowa.
Aka zo kansa.
Kusan Kai a social media kake, kana ganin moving ɗin mutane sosai haka. Sosai na yanki wani baiti na fara status da shi.
Status da shi, eh. To haka sai sa aka fi sa.
So a farkon baitin sai yake baitin anjanal ainaini mai anjanal ainaini mai idanu kyawawa, sahibul husni da kyanka ne akai kyawawa.
So amma ina ganin saboda kar mu je mu wa masu kallon mu rowa, abin da zai yi kai tsaye kawai za mu je ga ita wannan kasida ta da aka yi bayani an jala aini a ciki, wanda insha Allah ko da baiti uku zuwa huɗu zuwa biyar aka samu, so masha Allah.
To haka. Katsalandan. To shikenan. Mai kowa mai komai, kai kake rayawa.
Mai ɗazu da yanzu da in an jima kai ƙarawa. Kai na a yadda ka so aiki na godewa, ka ƙarfafa harshe na liɗifi kai ƙarawa. Allah kai ƙarawa. Mai sanyin ruhi ne kuma kyauta aikinsa. Umarni ya aba Allah, wannan ne zaɓinsa. Ummati ya yi kira a ranar wafatinsa, zaren kalar yadin ne ka bincika ba wasa. Malam ba wasa. Aljanal ainaini mai idanu kyawawa. Sahibul husni da kyanka ne aka yi kyawawa. So Annabi Yusuf da Badarka suke taka rawa, yaban kake sa jazaba a lafiya madalla. Annabi madalla, shugaba madalla.
Sallallahu alaihi wasallam. Eh, lallai dole ne a fara iya riƙe nan gurin, duba da yadda aka ji kalmomi da aka faɗa da suke gwalagwalai ne ga shugaba alaihi salam, shi ya fara zuwa gaba ƙwarai da gaske. To Allah ya saka da alkhairi. To sai ni na ji cewar kayan rubutu, yanzu zuwa yanzu za mu samu rubutun ka zai kai kamar guda nawa?
Na kasida?
Ko wanda ka rera ko kuma wanda ka rubuta a haɗe.
Rubutacciyar waƙa. Gaskiya ko yanzu da zan to kan a fara hira da ni, ina ina rubuta waƙa.
Aka tsaya ga aiki. Masha Allah.
Rubutacciyar waƙa wallahi in na ce maka ga adadinta wallahi ne ƙarya. Alhamdulillah, daidai gwargwadon iko akwai ta. La fakhara, daidai gwargwado alhamdulillah. Bugaggiya, aƙalla bugaggiya wanda ni yanzu in ka ritsa ni zan fito ma da su.
Yawwa, eh, wanda an buga da murya.
25.
Masha Allah.
Insha Allah.
So Allah Ubangiji ya ƙara kusanci da annabi.
Amin, saboda
So sai dai akan fita majalisi ne ko kuma dai akan yi ne kawai a rera?
Sosai, ina fita majalisi sosai live.
Yanzu idan uzuri ya tashi irin nawa da na gayyato ka, insha Allah za a zo mun.
Na. To ai kai ma za ka iya.
Allah ya saka da alkhairi.
Insha Allah za a zo.
So sai dai a cikin kasidinka akwai wacce kai mata laƙabi da zikiri. To menene ya ji hankali ka mata wannan laƙabi da zikiri?
To da farko dai abin da ya ji hankali na ake cewa zikiri. Na ɗaya, duk musulmin duniya ita ce kiɗinsa. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah.
Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Na biyu, duk mai ban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, to babban taken sa in ma bai sani ba, la ilaha illallah ce Muhammadu Rasulullah, domin dafa'inta annabi.
Sallallahu
To babu wani dafa'i da ya kai kalmar la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, saboda ba a taɓa abin da Allah ya haɗa shi da sunansa ba sama da la ilaha illallah kalmar. To abin da ya ja hankalina, kaga zikiri kowane kari kana iya yin sa.
Kana iya ɗaukar.
Akwai zakirai, tijjanawa, kadirawa, daban-daban dai.
Daban-daban.
To ni ma sai na ga ni ma in karya nawa cikin Ikon Allah ya kuma na karya shi na sa shi a cikin waƙa insha Allah.
cikin baiwar da Allah ya yi. To ina ga kai tsaye za mu je zikirin nan, ko da kaɗan ne a yi muharraka mu ma daga nan, sai kuma mu dawo mu ci gaba da tattaunawa.
Kai nake kira sarkin mu duka, yanda duka so ba mai hana maka. Yarda rabbana shirka kar na yi maka, banda kai rabuwa ke ba mu kariya. Banda kai rabuwa ke ba mu kariya. Ai zikiri la ilaha illallah Muhammadin Rasulullah, ji annaba a zuciya, la ilaha illa Allah, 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 Allah.
Muhammadu Rasulullah.
Allah, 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 la
La ilaha illallah.
La ilaha illa
Muhammadu Rasulullah.
Ai zikiri a kaddara.
La Ilaha illallah.
Allah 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 Allah.
Muhammadu Rasulullah.
Muhammadun Rasulullah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wannan shi ne zikiri.
Ƙwarai da gaske. To Allah Ubangiji ya saka da kai.
Amin.
Ina jin ni ma zan miƙo kokon barata. Ni ma da na limanci dan na ji gaba ɗaya ina tafi. Allah ya saka da alkhairi.
Ka san mun.
To a sai dai akwai kasida ka ta Madina. Me ji hankalinka? Duk da dai ku masu yaban Annabi sallallahu alaihi wasallam wallahi dabara ku ta yi yawa. Ba wanda zaka ji biyo Madina kasida. Ko ya taka kafa ya je ko bai taka kafa ba.
Madina.
Sai ka je mata.
Abin da ya ji hankali na ne Madina. Ina son Madina. Saboda wanda nake so a cikin Madina yake.
Ki wallahi.
Manzo Allah ke.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ina son Madina saboda manzo Allah.
Za ta yi Allah kishi.
Abin da ya ji hankali na ne waƙan Madina. A waya sai in ga status mutum ya je Madina. A hoto in ga bidiyon Madina. Irin ran Arfa, irin kasan al'adar mu ana zama a kalla hawan Arfa, Nan ma in kalli Madina.
a kalla, ƙwarai.
Kai kusan duk ran Juma'a in dai bana, in dai ina gida, sai na kalli huɗuban Madina ta masallacin Juma'a.
Ta masallacin.
To irin abin da yake a cikin Madina da sirrinta da kuma wanda zai baka labari in ya ji, sai ka ji kai to kai ina ga ka ji.
Gaskiya.
Na biyu kuma mahaifiyata ta je Madina, ta san ina yabo. Muna zaune da ita wata ran sai ta kalle ni sai ta ce, "Kawu na," sai ta ce, "Inda kake son manzo Allah, Allah ya kai ka Madina." Ban ce son zai ƙaru ba, amma kai da kanka za ka yi wa kanka shari'a.
Ai, dole ne.
Ya za ka ji a Kano, to bare kuma ka je gaban manzo Allah a Madina.
Bare ga ka ga ka. La ilaha illallah.
To na abin sai ji hankali na, ban gaya mata ba, ina ta dai amin amin amin. Ina zaune wata rana kawai sai Allah ya samu na ce to ita Madina mata waƙa ba.
Shikenan.
Tunda nawa na Madina waƙa, to wa garin da
Sai a yi wa Kaga ta shiga cikin albarkacin shugaba alaihi salam.
To karin da ya fara zuwa mun na farko baiti ne. Wata rana kawai sai na ɗaga hannu, ina ɗaki wallahi ni kaɗai, sai na ce, "Ni ka yarjan annabi in zo mu gana, kuka ya ƙare in na je garin Madina. A garin akwai hanya gami da haske, sun iya saukar al'umma su je su zauna. Babu ƙishirwa ko yunwa a Madina, ga alkunya a gurin mutan Madina. Ba a zalunci in ka je Madina, kuma azzalimi baya zuwa Madina. Kiranka nake algani ka amsa min, ni in je Madina, ya Allah Madina, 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 ya Allah Madina." Wannan shi.
Allah ya saka. To ni ma dai ina ga muka tashi tafiya a haɗa za a tafi kawai sai mu je.
Allah Saboda annabi.
Allah ya saka da annabi. Allah Ubangiji ya tukuci da garin shugaba. A sayyidi,
Na'am.
a kasidunka akwai wacce akan mata suna da bakan damiya a ɓangaren ka, to kai wacce ce?
Wa me yasa duk ɗan jarida sai ya tambaye ni bakan da?
Eh to ai ita bakan damiya da yawa jama'a za ga akwai tanajinta, ko da ba a ce ba, akwai wacce a zuciyarsa in yana biya ta har can ciki yana jin abin da yake ji fiye da yadda yake ji.
To Idan na faɗa maka da kai da dukkanin masoya na duk duniya, na san za a yadda saboda hujja ta ba wayo ne ba.
Na. Na.
Ba wayo ne ba. Gaskiya na yadda in ka tambaye ni kace misali wace waƙa na fara yi da kaina, zan gaya maka ita. Amma bakan damiyar waƙa, magana ta domin Allah, duk waƙar da na ɗauko ina yin ta a wajen, wallahi tana nishaɗantar da ni in ji babu ita a gurin.
A lokacin.
Saboda dai waccan waƙar manzo Allah na faɗa, kuma wannan ma manzo Allah na faɗa, sai dan ka ce bambancin wannan sifar annabi ka faɗa, wannan kuma Halayya, wannan ɗabi'a.
Sallallahu alaihi wasallam. halayya.
Amma wallahi duk waƙar da na yi, in dai ni na rubuta ta da hannuna nake rera ta, to bakan damiya ta ce, saboda duka annabi ne sallallahu alaihi wasallam.
Ƙwarai da gaske. Sosai ne. Akwai kasidar ka Masumiya.
Na sai na faɗi.
To me ji hankalinka?
To ita ma abin da ya ji hankali na, na ɗaya sai da Fadima 'Yar manzon Allah ce. Manzon sallama yana mana nuni a cikin littattafa ma da cewa da malamai aka ce kaf ahalin manzon Allah, in kana so ka ga mai kama da manzon Allah, bambancin kawai manzon Allah kaga namiji ne, na Fadima mace ce, amma in dai fuska ce da kyau da kama ta manzon Allah, to na Fadima ce.
jinsi
To bayan ma kamanceceniya, kawai na ga na Fadima jinin manzon Allah ce, 'yar annabi ce.
Ga kamanceceniya ta halayya.
Ina ƙaunar Nana da duk ahalin manzon Allah da sahabatu. In dai mutum an ce ya yi rayuwa da manzon Allah, ina ƙaunarsa. To sai Allah ya kimsa mun, ka san komai nufi ne na Allah.
Haka yake wannan.
Sai Allah ya kimsa mun cewar me zai hana ni ba in ba da gudunmawa ta ga Nana Fatima alaiha salatu wassalam. Sai na gani ma bara in mata kasida. Wannan shi ne, babu wani abu da ya ja hankali na kawai sai soyayyar manzon Allah. To duk wanda ya so manzon Allah zai so Duk wanda yake son ahalin gidan manzon Allah zai so manzon Allah.
Zai so gidan shi.
To wannan shi abin da ya ja hankali.
To sai bi kai sai mu je ita wannan waƙa ta Masumiya, ko da baiti biyu ne a gurguje.
To. Sayyada Masumiya Fadima Baƙuraishiya, mai matsayi tun a duniya har ma a kira, kuwa zai rasina za ta gifta nazira. Ranar da take rabon jannar ma kausara, matsayinki ya wuce na kowa Fadima. Kowa ya fito ya ganta ranar ai ta kuce, cito na gunku sai da ba wani ce kuce. Ku ne a gaban ilahu kowa ya karkace, Allah ma na ku ne ya Fadima.
Salatu wasalam. Allah Ubangiji ya ƙara mana soyayya Sayyida Fatima. A Saidi, kusan daga lokacin da ka fara fita kana yin rubutu ko kuma kana rera yabon Annabi sallallahu alaihi wasallam, wani ƙalubale ne wanda zaka ce ka fuskance shi? Duba da da ba naka ba ne rubutu, yanzu kuma ya zama naka ne kake. Da kana shauki ne ga su wanda suke, yanzu kuma kai ne alƙalamin ka yake aiki.
Ƙalubalen da na fara fuskanta da na fara kasida akan kankin kaina na fara samu. Na ji tsoro kan na fara rubuta kasida da kaina, saboda yabon Annabi ba wasa ba ne. Ka cire ma yabo manzan Allah ba wasa ba In dai za ka yi rubutun kasida ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai kana da abu uku.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wala fakhar, na ɗaya a ce kana da ilimi, ko yaya ne, Alƙur'ani, hadisi, sira. Na biyu, ya kasance manzan Allah ka nufa ba da wata nufaka ba.
Shi ne a gaba.
Na uku, ka ɗauki gaɓarar idan ka rubuta ko yau ɗan cikinka ko ɗan jinjiri ne Allah ya masa ilimin da ya fi naka, ya ga wannan abin da ka yi ba shi da muhimmanci ko kuma bai amfanar da mutane abin da za su fuskanta sama da kai ba, ka ɗauki gaɓarar za ka gyara. To amma ƙalubalen da na fara fuskanta, na yi ƙasida da na yi ƙasida da aka fara ji na yi ƙasida na sa mutane irin sai ake ganin ma ƙasida kuma ka koma yanzu.
Kamar wani abu ne Eh.
Kuma kai yabo ma ka koma. Wannan ƙalubalen sai na shiga ɗaki, sai na zauna na ce to yabon Annabi sallallahu alaihi wasallama shin wani abu ne wanda ma ake ganin ba a kai ai ba, ana wani waƙa ai wannan waƙa.
Wani abu ne daban.
A gurguje, shawara ta farko da zan fara bai sha'iranmu, mu nufi Allah da manzon Allah a cikin kasidar.
Sallallahu
Ba burgewa ba ce kai dan ka nufi Allah wani bai nufa ba ka aibata shi. Ka yi addu'a akan Allah ya janyo shi ciki, shi ma ya nufi Allah da manzon Allah. Na biyu, shawarar da zan bayar, duk wanda yake ban manzon Allah, in kana ban manzon Allah ɗan uwanka ne, mu zama uwar mu ɗaya uban mu ɗaya. Na uku, masoyanmu da mabiyanmu muna ba su shawara da kuma haƙurin dan Allah mu ɗauke mu a kan duka 'yan gidan manzon Allah ne mu ta sigar yabo, ba bambanci na ɗaukaka ko na fi ka ɗaukaka ko waye, duk ɗaya ne mu ɗauka. Yau in kai ne gobe ba kai ne. Wannan shi ne shawarar da zan bawa masoya da sauran sha'irai na duniya ma baki ɗaya.
To masu kallon mu, duka duka nan za mu kawo ƙarshen wannan tattaunawa tare da Sayyidi Yahaya Jibril, wanda aka fi sani da Kawu Dogarai, ko kuma mu ce masa mai aljanna ainaini, ko kuma mu ce a yi zikiri.
Insha Allah.
To ku biyo mu cikin wani shirin domin jin da wani sha'iri ko kuma sha'ira za mu kwashe tsawon wannan lokacin cikin tattaunawa.
Dandalin sha'irai, White Blood TV suke.